I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman babban wasa da za a fafata a ƙasar Spaniya. Wasan hamayya na El Clasico, wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid a wato ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Wasan ƙarshe ne na gasar cin kofin Copa del Rey tsakanin waɗannan jerin fitattun jigajigan ƙungiyoyin guda biyu wanda za su ɓarje gobe. Kuma ka san akwai wata ƴar takaitaccen rikici da aka tafka dangane da wannan wasan ƙarshe. Muna ɗauke da cikakken bayani ƙwarai da gaske dangane da yadda wannan wasa zai kasance ko shakka babu, da kuma yadda rikita-rikita a bayan fage suka kasance a daidai lokacin da aka yi tunanin ma Real Madrid ta haƙura ta fasa murzale da a wannan wasan ƙarshe tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu da za a fafata ƙwarai da gaske a wato wannan ƙasa ta Spaniya a birnin Seville ƙwarai da gaske. Za mu dubi bayanai daga wannan kara, matakin rikicin da aka yi domin tunkaran wannan wasa, da kuma bayanai da suka biyo dangane da wannan wasa ma gabaki ɗaya, sharhi na musamman dangane da ɓangarorin guda biyu, tare da duba na tsanaki dangane da kalaman mai horo su Hansi Flick. Tunda Carlo Ancelotti ya ƙi gana da manema labarai, yau Real Madrid ta ƙi ta yi atisaye ma a ganta. Yawa ba wani abu da suka yi domin shirya tunkaran wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, amma tunda an sa halin za a buga wasan, su ma sun amince za su buga wasan, suna da shirin su na bayan fage wanda ba mu san da shi ba ko shakka ba. Amma za mu dubi bayanan da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske dangane da wannan babban wasa tsakanin jerin ƙungiyar guda biyu, kafin kuma mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda Chelsea za ta shiga hayaniya tare da fafutukar neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru wanda fa har yanzu bai kare ba, tunda su ma suna mataki mai kyau a yakinin su na neman tikitin dangana wannan gasa na cin kofin zakaru, babbar gasa aka kan wasa mai zuwa. Daga nan muna ɗauke da bayani a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, shirin ta na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakan wasa ko shakka babu, tunda ita ma tana nan tana ci gaba da yaƙi yanda sabon daraktan ƙungiyar Andrea Berta yake yunƙurin inganta wannan tawaga ko shakka babu. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya gana da manema labarai a daidai lokacin da ƙungiyar su ta Liverpool take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, wasan da ake tunanin Liverpool za ta samu nasarar kammala lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan wasa. Za mu dubi kalamansa ɗaya bayan ɗaya domin shirya tunkaran wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu. Daga nan mu dangana birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, nan ma dai shirin tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa yawa. Dan fa ana tafiya ne 'yan wasan da ake alakanta ƙungiyar ta Manchester United da cifinwa suna karuwa ne. Yawa saboda Ruben Amorim da alama bai zo da wasa ba. Za mu dubi waɗannan jerin 'yan wasan da ake ƙara alakanta Manyu da su bayan Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon ta Wolves a daidai wannan lokaci. Bayan nan za mu dubi kalamai daga bakin mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Kafin kuma mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin Manchester City, karawan da take shirin yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Nan ma za mu yi ɗauki ɗaiɗai wa kalaman mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City domin ganin cewa mun baka bayani dangane da abubuwan da suke shirin faruwa musamman a irin waɗannan wasanni, wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA da kuma babban wasa da za mu mai da hankali akai, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da wato Barcelona. Birnin Seville ta ƙasar Spaniya, Estadio de la Cartuja shine zai karɓa kuncin wannan wasa tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kwarai ku da gaske za mu dubi wannan kara dole mu yawa, amma kafin mu je ko ina dala ku dakata. Ku dakata. Yawa ban yi dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa ba. Rikita rikita mun yawa kawai, na shiga gari na gagara dawowa gida ma sai ƙarfe 8 sauran dare. To na da 8 na dare kan me rage. Ai sai ya shiga shirin wannan faifan bidiyon kawai shikenan magana ya riga da ya kare. Shi yasa na haƙura, abin da ba zai yiwu ba sai a bar shi, sai ai wanda zai yiwu. Dan haka kowa ya gafarce ni, kuma yana neman abubuwan mutane da na sa suka ɓata lokacinsu mai tsada, suka zauna suka min bayani dalla dalla ban yi aiki da shi ba, ya zama aikin banza kenan fa. To Allah to annabi ina roƙon afuwa daga waɗannan mutane gabaki ɗaya, musamman magoya baya Real Madrid da Barcelona. Na tuba ku yafe ni, to Allah ku yi haƙuri, saboda gobe zan iya zuwa in ce ku bani bayani sai ku ci ban yi amfani da shi wancan karin ma ba za a bani ba. To ai haƙuri. Yawwa, to Allah to annabi ina mika saƙon neman afuwa ga kowa da kowa, musamman waɗanda na saka suka yi waɗannan bayani. Na tuba, gobe in na zo ku yi haƙuri, Ku bani bayanan yawa, musamman Alhaji Usaini na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mutanen Kawo da su Nura Wailara Buhari lawan shugaban magoya baya da shi da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba na ƙwarai da gaske duk na sa kun yi bayani ɗaya bayan ɗaya, amma ku yi haƙuri ku gafarce ni, na tuba kuma ku yafe ni. Wannan wasa karawa ne wanda mun sani Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bai taɓa rashin nasara a wasan ƙarshe ba a tarihinsa. A juri zuwa rafi, yauwa, a juri zuwa rafi kawai shine abin da zan faɗa. Za ta faru wata rana, amma ban ce daga wannan kara ba, ni ba ruwana. Yawa, wasa ne wanda za a fafata ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Real Madrid ƙungiya ce wacce take fafutuka na ganin ta lashe wannan kofi karo na 21 a tarihi. Barcelona kuma ta fi kowa lashe wannan gasar, tana neman lashe shi ne karo na 32 a tarihi kamar da bayanai suka tabbatar. Real Madrid ta lashe wannan gasa sau biyu akan Barcelona. Wasannin ƙarshe guda biyu da suka fafata na wannan gasa da suka gabata, duka ƙungiyar ta Real Madrid ita ce ta lashe kofuna. Lokaci na ƙarshe da Barcelona ta samu nasarar doke Real Madrid a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey ana maganar shekarar 1990. Nace to ai komai ana iya kawo ƙarshen sa kuma komai na iya farawa. Amma ku dakata kafin mu dubi wannan wasa, wai shin ya ma akai wasan akai ƙoƙarin ɗage ta ne kam? Ya kamata mu ɗan yi duba na tsanaki dangane da lamarin irin a ɗan takaicen nan, ka gane ai, a ɗan taƙaice mu ɗan dubi bayanin gabaki ɗaya. Ka san a wani mataki da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo mutanen banza ne, har sun wallafa tawagar 'yan wasa wanda za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wasan ƙarshen. Dan dama su sun shirya, mahukunta sun ce babu maganar sauya lissafi, ba maganar sauya shawara. Idan har Real Madrid ba za ta buga wannan wasa ba, to za a samu ƙungiyar da za ta tunkari Barcelona tare da ita wanda ta fi dacewa domin ganin cewa ta fafata wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Yasa Celta Vigo mutanen banza suka fidda wannan bayanin na sun shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wasan ƙarshe ko shakka babu. Injiniya Abdulrahman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ce wai ai sun yanke hukuncin guduwa ne aka tura 'yan sanda suka shirya su ne ko mai faɗa ne ko tilasta musu aka yi suka tashi ma dan tsabar ragin wulakanci. To mu dubi bayanin yau, yanzu mu ajiye wasa a gefe guda mu dubi bayanin a yanda yake ƙwarai da gaske. Alƙalin wasan da zai alƙalanci wannan karawa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, Ricardo de Burgos, bayanai sun tabbatar da cewa lokacin da ya je gana da manema labarai, ni ban san ma ina alƙalin wasa suka fara ganawa da manema labarai ban da ƙasar Spaniya da neman magana ba ma. To wai a ganawansa da manema labarai da yi na shirin tunkarar wannan wasa, a nan ne fashe da kuka saboda ya nuna takaicinsa tare da ɓacin ransa akan yanayin da aka ci zarafin ɗansa na cikinsa da ya haifa a makaranta, a wato saboda bayanai da gidan talabijin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka fidda, wanda a nan sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske wannan alƙalin wasa ne wanda bayan abubuwa da suka dace, har ma sun alakanta shi wato da yin cin hanci da rashawa tare da bayyana cewa yana ba da rinjaye wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kodayaushe. Shi yasa wannan alƙalin wasa ya fashe da kuka a wannan gana da manema labarai saboda ya tabbatar da cewa waɗannan bayanai da aka fitar a gidan talabijin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid su ne aka ɗauka aka yi amfani da su domin a ci zarafin yaron da ya haifa a cikin cikinsa kamar da bayanai suka tabbatar. 'Yan mintuna kaɗan bayan wannan kalamai da wannan alƙalin wasa ya yi, yawa 'yan mintuna kaɗan Real Madrid ta fidda bayani na cewa tana buƙatar a sauya alƙalin wasa da zai alƙalanci wannan karawa. A mataki na farko kenan abin da suka faɗa kenan, saboda suna ganin cewa alƙalin wasan ba zai yanke hukunce-hukunce ta hanyar da ya dace a wannan kara ba su a nasu lissafin. Mahukunta a shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya suka ce ba su yadda ba ko na minti guda. Wannan wasa haka za a buga shi, ba za a canja alƙalan wasa ba. Shugaban alƙalan wasa tare da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya duka suka fito, wato suka fito suka bayyana cewa wannan bayani na banza ne, babu wani maganar sauyi alƙalin wasa kamar da bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Haka dai aka ci gaba. Yawwa, kuma wannan bayanai da suka fito bayan Real Madrid ta buƙaci a sauya alƙalan wasa na bayanin cewa ba za a canja su ba, shine abin da yasa Real Madrid aka ce sun shiga lissafi tare da nazari na cewar ba za su buga wannan wasa na ƙarshe ba ma gabaki ɗaya. Ba za ma su buga wasan ba, lissafin da suka shiga kenan bayan waɗannan bayanan sun fito. To bayan wannan duka, gidan talabijin na ƙungiyar ta Real Madrid kuma sun fidda bayanai na minti 3 da sakan 32 kan wannan alƙalin wasa, yanda yake tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, yanda yake yanke hukunce-hukunce akan Real Madrid din wanda yana ba da rinjaye wa abokan karawa, yanda yake danna ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar da bayanai suka tabbatar. Bayani har na minti 3 alajin Allah suka fidda, wanda a cikin wannan bayani sun tabbatar da cewa Real Madrid a duk wasannin da alƙalin wasa yake alƙalanta, Real Madrid tana samun nasarori ne kashi 64, Barcelona kuma tana samun nasarori kashi 81.
Carlo Ancelotti an bayyana cewa kungiyarsa a wasanni guda biyar da wannan alƙalin wasa, wato alƙalanta guda biyar da suka gabata, Real Madrid nasarori ne kacal take da shi a cikin waɗannan wasannin a daidai wannan lokaci. Ni kuma dai abin da na lissafa shine wasu hukunce-hukunce ne manya-manya guda biyar wanda duk ana iya alakanta su da kuskure. Ni dai abin da na gani kenan, amma ba mu kammala bayanin gidan talabijin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Sun bayyana cewa alƙalin wasan ya zama ƙwararren alƙalin wasa a shekara ta 2018, amma tun daga nan hukumar ƙwallon kafa ta duniya, hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA, duk ba wanda ya taɓa ɗaukarsa domin ya alƙalanci wani gagarumin gasa wanda duniya hankalinta yake kai. Ana ganin tun da ƙwarewansa ya kai wannan mataki, ya kamata a bashi dama domin ya nuna iyakar iyawansa. Sun bayyana cewar ba a taɓa kai shi wannan matakin ba, amma wannan shine karo na uku da yake horas da babban wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona a daidai wannan lokaci, musamman ma wasan ƙarshe. Suna ganin ƙwarewarsa bata kai ba, bai dace alƙalanci wasan ba, kuma bai dace ma ya tsinci kansa a wannan mataki ba, saboda ko a nahiyar Turai mahukunta ba su yanke hukuncin ƙwarewarsa ta kai ya jagoranci manya-manyan wasanni a duniyar ƙwallon kafa ba. Real Madrid fa so suke su gwada kowa aikinsa, so suke su gwada kowa ga abin da zai yi, so suke komai a yi shi yadda suke so, kuma ba su ba ne mahukunta ba, ba su ba ne mahukunta, mahukunta daban, ku bar mahukunta su yi aikin su, alƙalin wasa daban, ku bar shi aikin sa. Wannan kutsu ne kawai kuke ƙoƙarin yi domin ganin cewa abubuwa sun tafi a ɓangaren rinjayen ku. Kawai shine bayanin. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa a ɗakin canza kaya sun san za a buga wasan ba. Sun sani kawai suna ƙoƙari, a cewar su Real Madrid tana ƙoƙari ne na ganin ta sanya matsin lamba akan alƙalin wasan, wanda na yarda da wannan bayani 100% ga maka. Wannan duk bayani ne na shakulatin bangaro tun farko. In har ba kwa so a haka, me yasa za ku bi wannan alƙalin wasa yaransa a ci zarafinsa a makaranta saboda bayanan da kuka fitar? Ni tun a farin farko ma ya aka yi suka bi alƙalin wasan akan wani dalili? To shine bayanin. Sun ka bayanin cewar karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta, wato wasanni da suka fafata, kamar da bayanai suka tabbatar, karawansu da Espanyol ya hana su bugun da kasi mai tsaron gida, karawansu da Getafe ya hana bugun da kasi mai tsaron gida guda biyu a kakar da ta gabata, karawansu da Sevilla ya hana ƙwallo da Real Madrid ta zira a raga a wannan karawa saboda wani hukunci da ya yanke a baya na cewar akwai laifin da ya faru, ya hana bugun da kasi mai tsaron gida akan Vinicius Junior. Shine bayanan da suka fita. Sun bayyana cewar ƙwarai da gaske ya hana jan kati a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe akan wannan ƙungiya ta Getafe saboda dukan da aka yi wa jerin 'yan wasan ƙungiyar, musamman Fasalu, duk a kakan da ta gabata. Kaji bayanin su da suka fitar dalla dalla, dalilin da yasa suke tunanin ya kamata a sauya alƙalin wasa a wannan kara, kada wannan alƙalin wasa ya jagoranci wannan wasa. Amma tun a farin farko su suka faru, tun a farin farko su suka faru, saboda su suka fitar da bayanai ga yanda alƙalin wasa ke cutar su. In har aka ce za a zauna kowace ƙungiya an saka mata alƙalin wasan da zai alƙalanci wasa, gidan talabijin ɗin ta su fidda irin waɗannan bayanan, billahi lazi babu alƙalin wasan da zai ƙara jagorantar wasa. Wani lokacin kuskure ne kuma yana faruwa, ba wanda isa ce ba kuskure. Hatta ni da kullum ina da mutane sama da 3,000 4,000 da suke kallon faifan bidiyo na, ina kuskure kuma ana min gyara kuma ina ɗauka. Kuskure ba wanda ba yin sa, ka gane ai, kuma yana faruwa. Alƙalin wasan da fa mutane ne, maganin gaskiya kenan, mutane ne su. Tun farko kuka fara takalarsa, ya zo ya nuna ɓacin ransa, ya nuna takaicinsa, saboda ka san bature abin da bai ɗauka da wasa ba shine wannan mental health ɗin da suke faɗa, abin da yake cikin kanka, abin da yake tunaninka da kuma nazarinka gabaki ɗaya. Idan har mutane suka zage ka, wannan ɗayan takaicin da kake ji, to shi bature bai ɗauki wannan da wasa ba. Shine inda babban matsalar yake a nahiyar Turai. To shi yasa shi alƙalin wasa yake nuna ɓacin ransa dangane da lamarin, ya fito yin waɗannan bayanai gabaki ɗaya. A maimakon Real Madrid su lallaba abin ya zama da cewa an bar shi ya tafi, sun ɗauka sun kai shi ga matakin gaba, suna kira ma a sauya alƙalin wasan. Allah kyauta, shine kawai abin da zan gama a daidai wannan lokaci. Su ko Barcelona da suka burge ni sai suka shiru gabaki ɗaya. Madrid suna gani sun fi kowa, komai abin da suke so shi za a yi, duk wani abu in suka ce ga yanda za a yi ba sa so a tanka musu, haka za a yi. To shikenan, wannan wasa da za ku yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, nan ne inda ake buƙatar ku yi magana, ba wai ku fito kuna hayaniya a duniyar ƙwallon kafa. Magana ta gaskiya, shi kansa Bari Lawan cewa ya kwafsa suka yi wannan bayanan da suka tsaya suna ta yi, ya ce magana ne kawai na kwafsawa, ba abin da ya kamata su mai da hankali akai kenan ba. Akwai wasa, akwai abin da na gaya masa wanda ba zan gaya muku ba tukuna, a ba zan faɗa ba, wannan tsakanina da shi ne. Yawa tsakanin wannan sirri ne, kasa akwai sirri tsakanin kowa da ɗan uwansa, to wannan sirrin mu ne, ka gane. A daidai wannan lokaci kenan, a wannan mataki ko shakka ba. Amma yanzu mu dubi wasan gaba ki kaga mun kashe kusan minti 10 ana bayani akan abin da Real Madrid kawai ta shirya akan wannan wasan. Minti 10 fa ba mu yi maganar wasan ko da minti 1 ba, bayani kawai ake akan Real Madrid dalla dalla kan abin da suka shiryo a wannan karawa.
Ai na waje min biyu alƙawari dama na ce masa zai ji bayanai dalla dalla. To ka ji ainihin yanda abin ya faru kenan a daidai lokacin da ake shirin tunkaran wannan wasa. Bayan nan ne suka fidda bayanai a cikin sansanin Real Madrid na cewa dama su ko wani minti guda ba su taɓa nazari tare da yanke hukuncin cewa ba za su buga wannan wasan ba. Su ko dan magoya su za su nuna musu girmamawa sama da mutane 30,000 da suka dangana daga birnin Madrid din zuwa birnin Seville domin kallon wannan wasa. Nace can ta matsi muku da yanzu kam. Magana ya riga da ya kare, dama ku kuka taso wutan kuma yanzu kuke ƙoƙarin kashe ta. Karawa tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ce a gida a wannan kara. Ka san kowane wasa akwai ƙungiyar da take gida, akwai ƙungiyar da take waje. To matakin da jerin ƙungiyoyin suka biyo suka zo wannan wurin, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ce ƙungiyar da take gida. Real Madrid ce ƙungiyar da take wajen gida a daidai wannan lokaci. Hansi Flick, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa bata zo da wasa ba, dan ba za ta yaƙin neman lashe wannan kofi ne. Barcelona ƙungiya ce wanda ta kasance tana neman lashe kofuna guda huɗu a wannan kakan, wanda a farkon wannan kakan idan aka tare Flick ma shi karan kansa aka ce masa za a zo wannan matakin zai yaƙin neman lashe kofuna guda huɗu, zan ce masa ƙarya yake. Shi ma zai faɗa zai ce ƙarya yake. Amma dai gashi yanzu sun tsinci kansa a wannan mataki. Kuma kamar yadda ya bayyana, tabbas irin waɗannan wasanni wasanni ne masu amfani. 'Yan wasansa matasa masu ƙarancin shekaru duka za su samu gogewa daga irin waɗannan wasanni a shekaru masu zuwa, hakan zai tallafa musu. Na ce ƙwarai da gaske Hansi Flick, kaga inda ake samun gogewa ba irin gogewar su Chelsea da Enzo Maresca ake bayani dan za su buga wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Legia Warsaw a wasan kusa da na ƙarshe ko dab da na kusa da na ƙarshe ne a gasar cin kofin Conference, yana ta hayaniya ya biya da mutane ba. To Barcelona ka sani tana saman teburin gasar La Liga, ka sani tana wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey, wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Zakaru, ga kuma ta tsinci kanta a wato gasar cin kofin Spanish Super Cup da ta lashe a farkon wannan shekaran ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana yaƙin doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid karo na uku ne a wannan kakan. Ta samu nasarar doke Real Madrid 4-0 a gaban iyaye da kakanni filin wasa na Santiago Bernabeu, ta ja ta har ƙasar Saudi Arabia ta mata shegen duka. Karawan da suka yi a wannan wasan ƙarshe 5-2 ƙwarai da gaske a wato ƙasar Saudi Arabia. To a wannan matakin ina da alamar tambaya dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Tabbas ita ce ƙungiyar da ta fi kowa lashe wannan gasa a wato cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Amma ni alamar tambaya na a wannan matakin shine ya matakin gajiyar 'yan wasa yake? Shin kafafuwansu za su bar su buga abin da Hansi Flick yake buƙata a wannan wasa? Kuma ka san babu Robert Lewandowski ba. Shin hakan za ta yi? Za su doke Real Madrid cikin kwanciyar hankali kamar da suka yi wasanni guda biyu a wannan kakan? Ko za su samu nasarar girgiza wannan kofi ma gabaki ɗaya ba sai an yi nazarin doke ƙungiyar ta Real Madrid a wato wasan cikin kwanciyar hankali ba? Shine abin da na zauna ni kaɗai ne nazari ne tambayi kaina. Na ce wasan ƙarshe yana zuwa da wani abu nasa na musamman, kuma wasan hamayya yana zuwa da wani abu nasa na musamman. Real Madrid ƙungiya ce wanda ta san Barcelona abokiyar hamayya ta ne, haka ita ma Barcelona. To wannan karawa ko da ƙungiyoyin suna kan ganiyar su, ganiyar nasu yana iya guduwa ya bar su, kuma a barka da zallan zuzurutun ƙarfin tunaninka da kuma abin da ka iya kai tsaye, ba wai ganiyanka da kake kai ba. Shine lissafin ƙwallon kafa. Wasan ƙarshe na iya ba da ƙwarin gwiwa wa 'yan wasa su taka rawar da ba su niyya ba. Zuciyarsa shine zai buga wannan wasa ƙwarai da gaske a wannan karawa. Hansi Flick ya fi kowa sanin haka, dan ba wannan shine karo na farko da ya tsinci ƙungiyarsa irin wannan mataki ba. Robert Lewandowski ɗan wasa ne wanda babu shi, rashinsa kuma gagarumin rashi ne, kuma ana iya cewa masu rasa shi a daidai lokacin da suke buƙatar sa ne a wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci. Don gogewa ba ƙarya ba ne a duniyar ƙwallon kafa alajin Allah. Akwai ƙwallon da idan Lewandowski ya sha maka kasani ba kowane yaro ne zai iya tashi ya ci wannan ƙwallon ba. Hansi Flick duk da haka yana da kayan aiki da zai iya amfani da su. Ferran Torres ya iya buga wannan gurbi, na ga ya ba masa a ganawansa da manema labarai. Dan wasa Dani Olmo zai iya cike wannan gurbi, Fermin Lopez zai iya cike wannan gurbi da su jirkita lissafin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ko shakka babu. Maganar injiniya Abdurrahman ne, in dai har ka iya ƙwallo ka tunkari Real Madrid tabbas za ta sha wuya. Maganar gaskiya kenan. Kuma abin da Hansi Flick yake shiryawa a cikin sansanin Barcelona da alama zai ba da ciwon kai ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kafin mu je ga matakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, shin za su iya babu Robert Lewandowski ko ba za su iya ba? Shine alaman tambaya kuma duk da nake da shi ƙwarai da gaske. Dan ƙwallon da ya zira ƙwallaye sama da 40 dole ka rashin sa irin waɗannan wasanni. Amma Real Madrid ƙungiya ce wanda take ɗauke da tawagar 'yan wasa, manyan 'yan wasa, gogaggun 'yan wasa wanda sun san mahimmancin irin wannan lokacin, sun zo ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, sun buga wasa, sun doke ƙungiya a wasan ƙarshe bala adadin, sun girgiza kofuna daban-daban.
Luka Modric a tarihin Real Madrid babu ɗan wasan da ya kashe lashe kofuna gaba ɗaya. Za a zuga Real Madrid a ce ta ci kaza, ta ci kaza, to a tarihinsa gaba ɗaya ba wanda ya kai Luka Modric lashe kofuna. Luka Modric yana cikin tawagar Carlo Ancelotti, kuma da wuya idan bai fara wannan wasan ba. Sun fuskanci ƙalubale daban-daban a wannan kakan, amma idan ka ɗauki ɗan wasan ɗaya bayan ɗaya ka kalle su, ka san akwai mayu a wurin da Carlo Ancelotti zai iya aiki da su gabas da yamma, kudu da arewa, ya samu abin da yake buƙata cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Tafiyan Toni Kroos ya jirkita su. Raunukan 'yan wasa ɓangaren tsaron baya ya sa lissafi ya zama dogo wa Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Babban matsala na da tawagar Real Madrid shine ɓangaren tsaron baya da tsakiyar fili. Wallahi zan gaya maka wannan sosai ma kuwa, ɓangaren tsaron bayan nan kai ina ban yarda da su ba. Ban yarda da su ba ko na minti guda, kuma kowaye ne in dai kai magoyi bayan Real Madrid ne, ka san cewa akwai rikici ƙwarai da gaske a wannan ɓangaren tsaron bayan. Kamar da nazarin da menene sunansa Ancelotti yake wai ne yana bukatun wane ne Ferland Mendy ya dawo, ya iya tare gida, ya iya waye, ya iya waye, ya iya waye, duk manta ka sani idan Ferland Mendy ya tashi rikicewa, in ya tashi ya maka wani shirme, sai ka rasa maya zaka da shi, shin ka dunkule a kwandon shara ka jefa ne ko kuma menene ma zaka masa ka samu sanyi a cikin zuciyanka. Na ga maka ni na fahimci takaicin kuma musamman ni da na girma ina kallon Marcelo na buga wannan gurbin. Billahi lazi na sani. Ina kallon Cristiano duk inda Marcelo yake zai ɗauki ƙwallo ya nemo Cristiano samar ƙwallon a kansa ya dasa ta. Kuma ƙwallo a ɗauko ta a zare ba tare da an yi nazari biyu ko uku ba. Iyawa ne zunzurutu. Yanzu an barka kana fama da Ferland Mendy. Wani Fran Garcia duk kama kama abubuwa sai a hankali kawai ana lallaba. Kaga wannan gurbin ba da tabbas a kansa. Antonio Rudiger tun dawowansa daga rauni sai a hankali. Raul Asensio yana saka yaki a cikin wasannin, shi ma wani lokaci sai ka ɗauka baya cikin wasannin ma baya buga su. Mutum ɗaya ne kaɗai nake da yadda 100% a kansu wanda zai min abin da nake so a tawagar ɗan wasan baya na Real Madrid. Kuma abin takaici shine ba ɗan wasan baya ba ne ba. Federico Valverde ɗan wasan tsakiya ne shi, in ainihin gurbin sa ma za a bi. To wataƙila salon da Carlo Ancelotti yake ƙoƙarin amfani da shi yana iya tallafa ƙungiyar ta Real Madrid ta tsira da mutuncinta a wannan karawa. Saboda yana ƙoƙarin amfani da huɗu a baya ne kamar yadda ga maka Ferland Mendy a cikin rahotanni, Antonio Rudiger, Raul Asensio da Federico Valverde. In kuwa saka Lucas Vazquez, biyar ɗin wasan ƙarshe na Super Cup ɗin nan sai ta dawo. Na ma gaya maka in ga kuskure saka shi, biyar ɗin Super Cup ɗin nan za ta dawo. Maganar gaskiya kenan. Ni ba Courtois kuma a duniyar ƙwallo yanzu ma tsaron ragan da zaka ɗaga in kalle su in kalli Courtois ban ɗauki Courtois ba su da yawa. Billahi lazi ba su da yawa ko na minti guda an gama. Tsakiyar fili nan ma shine inda damuwa na yake. Ba mutum ɗaya da zai iya riƙe maka ƙwallo bayan Luka Modric ya kalli ƴan ƙwallon ya raba ta a bani in baka akai ƙwallon nan da cin ada da ita ai ƙoƙarin haɗa wani abu. Jude Bellingham yana iya ƙoƙarin sa idan har bai saka tsoro a ransa kamar yadda ya saka a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Super Cup ɗin nan ba fa kenan. Dan ka san a nan ya tsorita kuma tsoron ya nuna a fuska. Bellingham fa daga shi sai mai tsara ga ƙarshen ball a wasan. Ban san me yake damun su ba, ban san me shiga kansa ba. Kamar yadda Vinicius Junior tsorata ne wasan sa na ƙarshe, ko in ce wasan sa da Manchester City wasan kusa da na ƙarshe kakan wasa biyu da ya wuce. Nan ma shi ma gagara komai a wasan saboda duk amintin farko kaga matsin lamba ya hau kansa. Su kwantar da hankalinsu su buga ƙwallo da kyau tunda suna da yakinin dakatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona domin ganin cewa ta gagara lashe waɗannan manyan kofuna guda uku da suke hari a wannan kakan. Ɗan wasan gaba kan ba zan ce komai akan su ba. Ɗan wasa Kylian Mbappe ne kawai ba a da tabbas dangane da rauninsa, ana ganin cewa wataƙila ba zai iya fara wannan wasa ba. Duk da Rodrigo ana ta maganan ajiye shi ajiye shi, Allah ni ne Ancelotti sai na saka Arda Güler a wannan wasan, amma ba zai sa shi ba. In dini da shi billahi lazi sai na saka yaron nan. Amma zan iya rantse ma ba zai saka shi ba billahi. Haka yake. Yau haka yake. Wannan karawa za a ɗebi yan kallo a cikin salajin Allah. Ni zan ga maka wannan kai tsaye za a ɗebi ɗan kallo a cikin wannan wasa billahi lazi. Fata na kawai shine kada alƙalin wasa ya ji gwalgwala wasan, ya cakuɗa wasan, wasan ta zama na ciwon ba ta yi daɗi ba saboda hukunce hukunce za mu zo mu yi ta magana akai ba wai zallan zunzurutun ƙwallo da aka buga wannan wasa ba. Maganar gaskiya shine Real Madrid tana da 'yan wasa masu nagarta, ta iya ƙwallo, tana da kayan aiki gabas da yamma kudu da arewa. Mai horaswan ƙungiyar shine na kasan ƙungiyar. Barcelona ko a wannan mataki komai nata yana City. Maganar gaskiya ne, komai nata yana City sai abin da daga dama za ta yi. Amma Allah ya ba mai rabo sa a wannan karawa. Sani na kowa yana tabbanin sa ya ce kar ku gudu ku tsaya a buga wasa. Yawa to za a buga wasa, ka kwantar da hankalinka sani na kowa, mu je gaba gen daga ƙwarai da gaske. Na ga muku mutane da na saka suka min bayani sai Ibrahim Dawakin da ka tana nemi afuwar ku gaba ki kowa na tuba dole da nabi. Yawa ni na san na shuka tsiyana amma na je wani wuri ne wanda ba sai na faɗa a wannan wurin ba, shi yasa kai ka san inda na fita tun safe ban da gida ba.
Har dare kan naje wani wuri ne. Ashe sa ba za ni sakwata banga ba. Ba abin da zai kai ni wallahi tallahi. Mu ci gaba da kallon ƙwallo kawai alajin Allah. A saka ƙwallo a filin wasa. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas wasan ƙarshe ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasa. Ya ce dole su ji daɗin wannan karawa. Ya bayyana cewa za su iya ƙoƙarin su domin su ji daɗin su a cikin filin wasa, inda ya bayyana cewa tabbas dole ne su ba da dukkan abin da suke da shi a cikin jikinsu a wannan kara. Dole su yaƙi a cewar Hansi Flick. Kuma ya bayyana cewa sun fara wannan tafiyar ne tun daga farkon wannan kakan. Suka fara wannan tafiyan zuwa wannan lokaci, kuma ba wai sun zo ba ne domin ganin cewa sun yi watsi da kwa, sun zo ne domin su yaƙin neman lashe dukkan kofuna ƙwarai da gaske a cewar mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewar ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci babban damuwarsu shine su lashe kofin, kuma tabbas za su ci gaba da dagewa domin su lashe kofin ƙwarai da gaske a cewar mai horaswa. Amma ya bayyana cewar zai zo da wahala saboda za su tunkari Real Madrid. Ya bayyana cewa yana buƙatar 'yan wasan su yaƙi domin ganin cewa sun kama masa abin da yake buƙata. Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa a duk lokacin da ka kalli atisayen ƙungiyar ce shi idan ya zauna ya kalli atisayen ƙungiyar, ya kalli yadda 'yan wasansa suke yunkuri suna sa jiki, yadda suka mai da hankali suke komi da gaske, ya bayyana cewa iya kaɗan wannan yana ba shi ƙwarin gwiwa da kuma imanin cewa za su iya mar duk abin da yake so a wasanni da ƙungiyar za ta murza a cewar mai horaswa Hansi Flick. Hansi Flick ya yaba ɗan wasa Lamine Yamal, ya ce a shekara 17 yaron ya iya komi. Yawa abin da ya faɗa kenan, ya ce kuma a ranar Asabar ya shirya tunkaran wannan wasa kuma ya shirya wani abu na musamman. Aski ya sabo in ga maka. Ya ji ya shafa kala a kansa irin ta Neymar ne. Ya shirya tunkaran wannan wasan ƙarshe. Ka san dama ko a filin ƙwallon angonku ne in ka lura duk wanda ya zo sabo mutum ɗaya da yake fara mai da hankali aka shine wanda kansa ta ci kuɗi. Shi ake fara gani. In ko bai iya kullu ba shi zai fi kowa shan zagi. To dole ne Lamine Yamal ya dage domin ya kasa sakamako a wannan kara. Kaga dai wannan wasan mai horaswa Hansi Flick ne kaɗai gana da manema labarai. Madrid ta yi watsi da gana da manema labarai. Ta ƙi yin atisaye gaba ki ɗaya, amma haka ta ce za ta buga wasan. Allah ya ba mai rabo sa'a. Za mu zuba ido mu gani shin ƙungiyar da tafi kowa lashe wannan gasa na cin kofin Copa del Rey ce ta za ta samu nasara, ko ƙungiyar da take mataki na biyu ne a lashe wannan kofi za ta ƙara girgiza wannan kofi domin ta ƙara ɗinki tazara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Akwai ɗiban 'yan kallo. Za mu zuba ido mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin fitattun ƙungiyoyin guda biyu. Allah ya kai mu. Allah kuma ya raba mu da hukunce-hukuncen alƙalin wasa. Allah ya sa kar matsin lamba ya hau kansa, ya kwantar da hankalinsa, ya yanke hukunce-hukunce a yanda ya gansu, kuma mu samu wasa mai daɗi cikin kwanciyar hankali ba tare da wani tashin hankali na bayanai kan alƙalin wasa da hukunce-hukunce da yanke ba. Ƙwallo tana da daɗi an babu rikicin alƙalin wasa. Real Madrid ku bar alƙalin wasa aikinsa da Allah da Annabi. To idan muka tsallake waɗannan bayanai daga wannan wasan hamayyan El Clasico tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Everton da misalin ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Lokaci ne da ƙungiyoyin guda biyu za su cure, kuma shine ma zai kasance wasan farko ƙwarai da gaske da za mu kalla a ranar Asabar domin mu kammala share fagen shirin tunkaran karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za ta shiga za ta kunce za ta ci gaba da yaƙi na ganin cewar ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ne. Mai horas da 'yan wasan Chelsea Enzo Maresca ya ci gaba da yin katobaransa yadda ya saba gaya maka. Ya ce ƙwarai da gaske wannan kakan sun nuna ci gaba a cikinta. Ya ce sun kashe lokaci a wannan kakar gaba ɗaya domin ganin cewa sun tsinci kansu a matakin jerin ƙungiyoyi na farko a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce ya fahimci takaicin magoya baya ƙwarai da gaske, amma yanzu haka wannan shine mataki na farko da ƙungiyar ta Chelsea ta sanya kanta domin ganin cewa ta samu ta wato koma ga matakin da aka santa da lashe kofuna. Kaji fa dan Allah da Annabi abin da ya faɗa, ya ce sun nuna ci gaba saboda sun ajiye lokuta da dama suna cikin jerin ƙungiyoyi na farko. An kama abin da magoya baya suke so kenan. Ka musu maganar lashe gasar ajin Premier. An ka lura maganar mai horaswa Ruben Amorim baka taɓa ji ya ce maka ƙungiyoyi na farko ba. Gasar cin kofin Premier ke ta maganar za su lashe nan da shekara kaza. Su shine nazarin su. Maresca ya gaya maka Maresca akwai damuwa, ya ja koyan da ake magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Babban damuwa ne da shi kenan. Amma bari mu zuba ido mu gani, ban sani ba ko su abin da suka tasa a gaba samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru kawai shine damuwar su. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci mai horos ma Enzo Maresca kamar da ka sani ya samu nasarar haye rijiya da baya. Ya samu nasara na ganin ya sauke matsin lamba da yake kansa.
Bayan karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Fulham, inda ƙwallaye da Chelsea ta zira ta hannun Tyrique George da ɗan wasa Pedro Neto a mintunan ƙarshe da karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ya tabbatar da cewa matsin lamba da yake kan mai horaswan ta ragu, an zuba mata ruwa a kanta, an kuma ɗan sauke matsin lamban ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Maresca babu shi a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton saboda dakatarwa. In baka manta ba, a kwanakin baya bayan nan mun yi bayanin cewar ƙwarai da gaske wannan mai horaswa babu shi a wannan kara, kuma Willy Caballero wanda ya kasance mataimakinsa shine zai jagoranci wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a daidai wannan lokaci. Wasanni guda huɗu kenan ba a doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Kuma na san dole sun ji daɗin rashin nasarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a fafutukar rashin nasarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a fafutukar jerin ƙungiyoyin na samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. Dan idan ka dubi teburin, CD ta buga wasa 34 tana da maki 61. Forest ta buga wasa 33 tana da maki 60, Newcastle ma 33 ta buga maki 59, Chelsea wasa 33 maki 57, Aston Villa ta buga 34 maki 57. To Chelsea nasara a wannan wasan zai tallafa musu domin ganin cewa sun ƙara ɗagawa a wannan mataki sun kai maki 60, wanda wannan zai sa su koma maki kan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a daidai wannan lokaci, wanda Forest a mataki na huɗu take a wannan teburi, kuma zai taimaka Chelsea ta sha gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Na ce dai akwai aiki a gaban su, kuma suna matuƙar buƙatar wannan nasara, saboda idan ka duba jadawalin wasanni da suka rage wa ƙungiyar ta Chelsea, daga Everton za su tunkari Liverpool, daga nan sai Newcastle United, sai Manchester United, sai Nottingham Forest. Za su tunkari ƙungiyoyi guda biyu daga cikin wasanninsu na gaba guda huɗu wanda suke fafutukar neman dangana gasar cin kofin zakaru tare da su. Kaga ku ba abin da yafi wannan wahala a ce za ka buga da abokin da kake yaƙi da shi. Allah ana iya binne Chelsea a cikin jerin wasannin nan, kuma gashi tana da idan ta guda ɗaya akan wasan kusa da ƙarshe a gasar cin kofin Conference a daidai wannan lokaci. Jigadin ne ko mai sunan ƙungiyar da za su tunkara? Allah ya sauke. Allah ya sauke wannan gasar cin kofin. Ai da manyu sun kuskura sun kai mu Ronaldo gasar cin kofin Conference, Allah sai mun yaki su. Ka ji ƙungiyoyin da suke tunkara da yawa su ma lalacewansu ya kai yanzu gasar Conference ke buga. Allah dai kyauta. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea idan akwai lokacin da za ta iya aikata abin da take so a wannan wasa shine wannan kara da za su yi ƙwarai da gaske, saboda yanzu haka rabon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta doke Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge ana maganan wasa 28 ne. Chelsea na ga maka tana buƙatar nasara a wannan kara ko shakka babu. Duk da dai Cole Palmer baya zura ƙwallo, dan yanzu Cole Palmer kwanansa 100 bai taɓa zare ba. Kwana 100 wata uku ne da kwana 10. Wallahi tallahi kwana 100 yanzu haka tur bai zura ƙwallo a raga ba kamar da bayanai suka tabbatar. To Cole Palmer ya ne kam menene abin da yake faruwa? Maresca ya bayyana cewa wannan rashin zura ƙwallo da ɗan wasa yake ba wai na dabarun wasa da Chelsea take amfani da shi ba ne, ce ina abin yana zuwa ne daga kan ɗan wasan. Lissafin sa ne, kwakwalwansa ne kawai a halin yanzu ta ɗan makale, shi yasa ɗan wasan yake fuskantar wannan ƙalubale. Amma Maresca bayyana cewa irin salon da suke amfani da shi tuntuni shine har yanzu, dabaran wasan shine, mai horaswan shine, ƙungiyar kuma ita ce, babu wani abu da ya canja. Kawai ɗan wasan ne ya gagara gano bakin zaren inda zai bi domin ya dinga zura ƙwallo a raga. Maresca ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci yana buƙatar 'yan wasan sa na gaba ta gefe da gefe su zura aƙalla ƙwallo goma goma a wannan kakan kafin a karkare ta. Kai Allah ya sauke. Wai Pedro Neto yana buƙatar ƙwallo 4 zuwa 5 ya ƙara ƙwallo a cikin wasansa. Bai mai maganar Jadon Sancho ba. Sancho kan rashin zuciya ƙare a kansa, kamace ya zura ƙwallon mu daga gani. Wato ya dai dan samu ya zura wata 'yar sa'a karawansu da ina ne ma da suka yi ne kan Ipswich ko ya ɗanci wata mai sa'a shikenan. To a wannan mataki Maresca ya bayyana cewa idan har Chelsea ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru, 'yan wasan da zai fita nema ba irin 'yan wasan da yake nema ba ne yanzu, ya ce zai sauya lissafi gaba ɗaya. Na ci Allah ya biya mai horaswa. Eh, Allah ya biya mai horaswa. Dan yanzu bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci Chelsea tana nazarin kawo 'yan wasa ne gogaggu, saboda shine abin da Enzo Maresca yake buƙata. Amma kuma ba za su kawo Kevin De Bruyne ba, wanda ake alakanta shi da kuma tsohuwar kungiyarsa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Osimhen an bayyana cewa yanayin ɗa'arsa shine abin da yasa ba za su kawo shi ba. Shi ko Harry Kane da Ollie Watkins bayanai sun tabbatar da cewa Chelsea tana ganin sun yi tsada, yasa ba za ta cefano su ba a wannan mataki domin su zo su tallafa ƙungiyar. To mu dasa aya a Chelsea, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool, ganawar mai horaswa wato Hansi Flick ko in ce Enzo, menene sunan sa ma kam, Arne Slot da manema labarai ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya gana da manema labarai kamar da bayyana. Ina ganin Buhari lafiyayye ne.
Yake magana a comment section yana cewa kwana biyu shiru Liverpool, ai in ka ji shiru babu ne. Ai shi Naziru na Kurra TV ba ruwansa, shi in bai gani ba ba zai faɗa ba ne, in ko akwai sai ya gaya maka ko kana so ko baka so, haka yake. Yau haka Naziru yake gaya maka, kwantar da hankalinka, ba shi da matsala ko na minti guda. Wai in dai bayani kake so kan ƙungiyar ka, in ka ji shiru to babu abin da za ka gaya ma ne, bayani ne kawai hayaniyar banza kan Dean Huijsen ɗin nan. Na gane bayanan ma ba su da kai ba su da gindi, shi yasa ne watsi da su, ba abin da yasa nake bi ta kan yaron ba, saboda shi kansa ma bai san alƙiblarsa ba. Yanzu ga maka matsalan yaro kenan, sai a hankali. Shekara 19 yana ganin ƙungiyoyi gabaki ɗaya sun yi kansa, rawar ido ne kawai da rawar kai ga maka. To Arne Slot a daidai lokacin da suke neman maki guda ɗaya tak domin kammala lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, ya gane da manema labarai. Ya bayyana cewar ƙwarai da gaske sun zauna tare sun kalli karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Crystal Palace a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga waɗannan rahotannin da suka fito na cewar Liverpool za ta zauna domin kallon wannan kara a matsayin ta na tawagar ɗan wasa ya tabbata kenan a daidai wannan lokaci, saboda waɗannan bayanai da Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya bayyana cewar amma ya ji mamaki da aka karkare wannan wasa 2-2 tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu aka yi kunnen doki. Na bayyana cewar a lokacin da ake buga wasan bai sha mamaki ba ko na minti guda yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ta taka tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma bayyana cewa ƙungiyar ta Crystal Palace ta nuna wa duniya cewar gasar ajin Premier ba gasa ba ne na wasa ko na minti guda, kamar yadda Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool ya bayyana a daidai wannan lokaci. Yace a to haka dai kuka fita kuka je PSG suka doke ku a gasar cin kofin zakaru, duk da gasar cin kofin Premier ba na wasa ba ne. Ga Arsenal nan ai yanzu kun haɗa su da aikin kun rabu da su, bari mu gani ko za su iya ko ba za su iya ba a daidai wannan gabar. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din har yanzu ganawar Arne Slot da manema labarai, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya bayyana cewa akan yaki da suke na neman maki ɗaya tak domin karkare lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya ce babban aiki aka haɗa su da shi, ya ce gagarumin abu ne akan kafaɗunsu wanda sai sun jajirce kafin su cimma. Ya ce tabbas sun sani a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool lokaci na ƙarshe da suka samu nasarar lashe gasar ajin Premier tun shekarar da cutar COVID-19, cutar sarƙewar numfashi ta zo ta bala'i, tun wannan lokacin har yanzu Liverpool bata ƙara lashe wannan gasa ba. Ya bayyana cewa kowa a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool yana nan yana dakon ranar da za su tunkari Tottenham domin su samu wannan maki ɗaya don kuma su samu nasarar girgiza wannan kofi. Ya bayyana cewa tabbas kowa yana so su lashe wannan kofi, amma fa duk da haka suna buƙatar har yanzu maki ɗaya tak domin ƙarƙare fafutukar neman lashe wannan gasa gaba ɗaya a cewar mai horaswan. Ya bayyana cewar yanzu haka hankalinsa yana kan wasa na gaba da za su murza, kuma wasansu na gaba da ina da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a cewar mai horaswa. Ya ce za su shirya kamar da suka saba shiryawa a wannan kakar, dukkan wasanni da suka tunkara za su jajirce duka domin ganin cewa sun samu nasara a cikin wasan sun kuma kammala gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ko kaɗan hankalinsa bai sauya daga kan wannan wasa ba, kuma bai yadda neman lashe gasar ajin Premier da suke yi wannan yaƙi gabaki ɗaya da kuma suna ganin ta kammala bai sa ya ɗaga kafa ya kuma kwantar da hankalinsa ba har yanzu tukuna, saboda kofin bai shiga asusu ba tukuna a cewar mai horaswan a daidai wannan lokaci. Ni cewa lissafi ne mai kyau, lissafi ne mai kyau, kuma ya kamata daga kun lashe wannan kofi ne in har zance na gaskiya kuke so ku shiga lissafin yadda za ku tunkari kakan wasa mai zuwa. Yawa daga yanzu ne ake fara gina. Kowace ƙungiya haka take, daga zaran kaka ta karkare to za a shiga lissafin tunkaran kakan wasa mai zuwa ne kawai, yanda ƙungiyar za ta buga wasa, yanda za ta kasance, a za mu koruwa ne, za mu ajiyewa ne, a za mu cefanowa ne, shine lissafin gabaki ɗin da zai kasance. In wani ya zo gurbin wa zai cike mana, shikenan. Kun riga kun yi mai wuyan yanzu tunda Van Dijk da Salah za su zauna shikenan. Sauran ƴan ƙarin ne ƙari ƙari kawai za a yi, musamman tsakiyar fili a ɗan ƙara nauyi ƙwarai da gaske a wannan wurin, a cefano ƴan wasa da za su taimaka ko shakka babu. Trent zai tafi, Conor Bradley zai cike gurbinsa. Shin za a fito da matashin ɗan wasa da ƙaramar tawaga ko za a cefano wanda zai kasance mataimaki ga Conor Bradley? Duk shine abubuwan da ya kamata su zauna. Shin Andy Robertson kakar wasan nan da ya buga an samu abin da ake so kuwa, ko dai yana buƙatar tallafi ko yana buƙatar a sabunta wani ne shi ya zama mataimaki daga benci? Duk nazarin kenan. Akwai abin da yasa su suke can, ni nake nan sun fi ni sanin irin waɗannan bayanan gabaki ɗaya, amma ba shi ne ke nufin za su aikata ba. Haka suke duk ƙungiyoyin 'yan iska ne wani lokaci da Allah. Wani wanda yake zaune ma a ƙauyensa ya fi su sanin abin da ya kamata su yi, ko in ce ya san abin da ya kamata su yi amma ba za su yi ba. Wallahi kawai 'yan iska ne, haka suke ƙungiyoyi a nahiyar Turai dama. Idan Allah ya sauke. Kawai shi ne haka yanzu kamar Madrid suna da kuɗi sun gagara sayan 'yan bol Madrid ba. Abun mamaki ko wallahi kawai ba za su ya ba ne, akwai komai kawai 'yan ƙwallon ne ba za su ya ban gama. To.
To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wacce Liverpool ta ba ruwa domin ganin cewa ta lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Andre Bata, daraktan ƙungiyar, bayanai sun tabbatar da cewa ya san Nico Williams ciki da bai. Ya yi yunƙurin cefano shi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba. A kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, rahotanni sun ce Chelsea za ta da neman sa. Enzo Maresca zai yi yunkuri domin kungiyarsa ta cefano masa wannan dan wasa. Arteta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shi ma bayanai sun tabbatar da cewa za su yunkura domin ka dan wasa Nico Williams a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Kuma ana ganin lokaci ya zo daidai da ya kamata dan wasan ya yi amfani da wannan dama da yake da shi a hannunsa don ya dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi ma ya samu nasarar fafata wasanni a wannan gasa tare da gwada kansa a wannan gasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ya ce to ai akwai rikici gaskiya. A akwai rikici wallahi, akwai rikici, akwai rikici a gaban Nico Williams. Ka san yanke hukunci ma fa rikici ne na musamman. To amma bari mu ga hukuncin wace ƙungiya zai yanke. Ina so je ni ne shi Arsenal zani. Wallahi Arsenal zan je, saboda ƴan Arsenal ɗin nan bari faɗa hankali kada ƴan gidan musu ci. Arsenal ɗin nan na ga maka yawa Arteta yana ƙoƙarin shirya kan ƙungiyar nan, ana lallaba a hankali a hankali. Zaka sha mamaki in za su yi nan da wani ɗan lokaci. Kuma ƙungiya in ya zama da cewa a shirye take, in sabon ɗan wasa zo shiga cikin ƙungiyar, ko da matashi ne mai ƙarancin shekaru, sun fi gane lissafin a nan. Wannan haka yake, ka je ka tambayi kowa, duk ɗan ƙwallo zai ga maka in ƙungiya a shirye take, hankalinta a kwance yake, babu wata hauragiya, ba tashin hankali, ba gwagwarmaya. Dan wasa ya fi gane kansa da kyau a cikin irin waɗannan ƙungiyoyin. Radin Allah ne shi Arsenal zani. Menene Chelsea kuma? Da Allah da Annabi. Chelsea rikita rikita, Maresca kansa ma bai san me yake so ba tukuna Chelsea ga maka har yanzu. Christopher Nkunku dan wasa ne wanda aka bayyana cewa ana sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa mai zuwa. Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich sun yi zawarcinsa a watan Janairu da ta gabata, kuma rahotanni sun bayyana cewa jerin ƙungiyoyin guda biyu duka za su dawo domin neman ɗaukar ɗan wasa Christopher Nkunku a kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakan wasa. Don haka an bayyana cewa akwai yaƙi da za a ci gaba da yi domin ɗaukar ɗan wasa Christopher Nkunku na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar da bayanai suka tabbatar. Arsenal ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Kar ka sha mamaki idan Nkunku ya je Arsenal ya ci zarafin mutane, ya zira ƙwallaye da yawa, kaga sai a yi musanyar ba ni gishiri in ba kamar da yanzu. Su ba su Sterling sai su ƙara karɓi Nkunku, haka za a yi. Yawa in Nkunku ya zo in tai seti shi kenan sai su cefano shi a hukumance, amma Sterling ɗin nan gaskiya yanzu ritaya kawai rage jinki ne kawai shi kenan, abin da ya gama ƙwallo. A Sterling ya gama wani ya ɗayan kuɗaɗen sa kuma ɗan ƙasa ne, shikenan sai ya koma ɗan buɗe wani shago kawai ci gaba da sai da shayi ana kallon ƙwallo, hankalinsa a kwance. Amma Sterling yanzu ga ina Sterling ai jabga ne ayin ga maka jabga ne, ba saura ne za a yi da Allah. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar wato mai horaswa Ruben Amorim ya gana da manema labarai a daidai lokacin da suke shirin tunkaran karawansu da za su yi a gasar ajin Premier da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth kamar yadda ka sani. Mai horaswa Ruben Amorim ya tabbatar da cewa Diogo Dalot na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da yiwuwar fa yana iya rasa sauran kakar wasa ta bana. A cewar rahotanni kenan kai. Rahotanni abin da suka bayyana kenan, amma a ganawar Ruben Amorim da manema labarai ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ba su da wata masaniya akan shin yaushe ne dan wasan zai dawo, wato Diogo Dalot a daidai wannan lokaci. Rahotanni ne suka ce watakila ma ya rasa sauran kakar wasa ta bana gabaki ɗaya saboda ba a da tabbacin takamaiman lokacin da Diogo Dalot zai da a cikin sansanin Manchester United. Ka gane muna zagin Dalot nan ko, amma rashin sa za a wallahi, saboda yana aiki tukuru in ga maka. Yana aiki kuma gashi kullum sai ya buga wasa. Ai kullun da yake buga ma dole ya tafi rauni. Saura Bruno. Saura Bruno. Ku dai addu'a kar Bruno tafi rauni yanzu, dan wallahi in Bruno tafi rauni yanzu kun shige sun ko. Wallahi Europa nan ku hakura kawai, Bruno nan shine manyu. Maganar gaskiya kenan. Amorim ya tabbatar da cewar dan wasan sa na gaba Amad Diallo mai ƙwarai da gaske zai dawo nan ba da jima ba a cewar mai horo yake saura kiris yana gab da dawowa cikin sansanin Manchester United a ci gaba da yaki da shi. Wasu rahotanni ma sun tabbatar da cewa Amad Diallo zai da sansanin atisaye ne a mako mai zuwa shi ma domin a fara shirye-shiryen tunkaran wasanni da shi kamar yadda rahotanni suka bayyana. Mai horaswa Ruben Amorim ya tabbatar da cewar dan wasa Matthijs de Ligt na ƙungiyar ta Manchester United shi ma yana gab da dawowa fafata wasanni a ƙungiyar ta Manchester United. Amma ya bayyana cewa Ayden Heaven bai shirya ba tukuna da sauransa kafin ya dafa fagen daga a ci gaba da tafiya da shi. Amorim ya bayyana cewa a wannan mataki baya lissafin tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao a daidai wannan lokaci. Nazarinsa ya ƙare akan yadda Manchester United za ta tunkari AFC Bournemouth a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci Ya fi so ya mai da hankali kan karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC Bournemouth, saboda wannan karawa yana iya sauya lissafinsa, yana iya sauya tunaninsa, yana iya sauya hukunce-hukunce da yanke domin tunkarin wasan gaba a cewar mai horaswa. Ya ce yana buƙatar nasara ne kawai, shine abin da yake so a cewar mai horaswa Ruben Amorim. Ya ce dole a cikin sansanin Manchester United su lashe kowane wasanni, kuma kowane wasa wasa ne mai matuƙar muhimmanci a cewar wannan mai horaswa. Wannan ya gama bayani kan ƙungiyar su kenan. Yanzu manema labarai sun sauya fasalin ganawan ƙwarai da gaske. An masa tambaya dangane da shin akwai jerin 'yan wasa da za su sauya lissafinsa ne idan har wato suka taka rawa a daga yanzu a ƙarshen kakan wasa akan maganar inganta tawaga da yake ta yi. Amorim ya bayyana cewar ƙwarai da gaske hakan yana iya faruwa. Yawa dan ya ba da misali kuma da ɗan wasa ya nuke Carlos Casemiro. Ya bayyana cewar yanzu haka Carlos Casemiro yana buga kowane wasa a cikin sansanin Manchester United. Ya ce to dan haka kowane ɗan wasa na iya sauya tunaninsa, yana iya sauya lissafinsa domin ganin cewa an ba shi dama ya nuna bajintarsa a cikin sansanin Manchester United. Allah Casemiro kan ma faɗuwa ne da zuriya ya zama su sun fi ƙwallo dama irin wannan lokacin, saboda sun san me ake buƙata domin a lashe kofunan nan bai da zai. To Amorim dai mai horas da 'yan wasan Manchester United, bayan bayanan sa rahotanni sun tabbatar da cewa duk da haka ba Casemiro yana iya barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United idan har suka samu tayi mai ɗan kauri wanda zai sahale wa ɗan wasan ya bar ƙungiyar. United dai an bayyana cewa wannan ɗan wasa nata Casemiro yana jin daɗin kasancewa a cikin sansanin ƙungiyar da kuma birnin Manchester. Amma duk da haka an bayyana cewa komai na iya faruwa dangane da makomar ɗan wasan. Zaunar da shi ya kamata su yi, rage albashinsa, a gane ai. Shi ma yana jin daɗin zama birnin Manchester. Ya faɗa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Ya yi bayanin yadda yake jin daɗi, inda iyalansa suka samu kwanciyar hankali, inda komai ke masa daɗi ta hanyar da dace a wannan birni. Ku same shi kawai ai yarjejeniya rage albashinsa, shi ma yana son zama, sai a ga yadda abin zai kasance, ko kuma a ɗan alakanta wani ɗan kaso mai tsoka akan matakin yawan wasanni da zai buga da kuma gudunmawar da zai bayar. Shikenan kun gama da shi. Sai ga ƙarshen kakan ta zo bai ja kaya kamar da ya saba ja ba. Abin lissafi ne da nazari gaba ki ɗaya. An tambayi mai horas da 'yan wasan Manchester United Ruben Amorim ya cin ta yaya za a su dinga tunkaran 'yan wasa da me za su ji hankalinsu su dangana Manchester United su murza leda. Amorim ya bayyana cewa akwai 'yan wasa da dama har yanzu wanda suke son murza leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya ce Manchester United ne fa babu mai rena ta a cewar mai horaswa. Dangane da maganin cefano sabbin 'yan wasa da wurwuri, mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United ya bayyana cewa a kullum tattaunawa da suke kenan dangane da yadda za a inganta tawaga na Manchester United, amma yana ganin cewa wannan tattauna za ta kankama ne, za ta ɗauki ɗumi ne a ƙarshen wannan kakan kamar da mai horaswan ya bayyana. Amma dai ya bayyana cewa ya riga ya san abin da yake so, kuma ya riga bayyana mahukunta kai tsaye ga ainihin abin da yake so a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To yana ganin cewa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci tabbas hakan yana iya tallafa musu domin ganin cewa sun inganta tawaga a daidai lokacin da ya dace, kuma yana ganin cewa suna buƙatar su ayyukansu da wuri akan lokaci domin ayyukansu tafi ta hanyar da ya dace a kuma inganta tawaga tare da shirya tunkaran kakan wasa mai zuwa. Dangane da inganta tawaga, an tambaye shi kan Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Yace shi ba zai magana kan Matheus Cunha ba. Yace haka yake mai horaswa Ruben Amorim. Amma rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United tana ƙara samun ci gaba ne a kullum dangane da maganar cefano ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Bayanan sun tabbatar da cewa Cunha ya shirya tsaf domin amincewa da tayin Manchester United domin ganin cewa ya samu sabon ɗan wasanta. United tana buƙatar ganawa ɗaya ne kawai yanzu kafin ta kammala komai da komai, ta kammala kullin yarjejeniya, daga nan kuma sai a kammala abin ta hanyar da dace tare da karkare dukkan wani bayani na maganar cefano wannan dan wasa. United tana so ta cefano dan wasa Matheus Cunha irin yanzu yanzu, ai kawai a gama oya oya mu je a kammala kawai shikenan, a mai da hankali akan mataki na maganar cefano wani sabon dan wasa a lissafin ƙungiyar ta Manchester United. Maganar cefano wani sabon dan wasa, bayanai sun tabbatar da cewa a cikin Manchester United sun zauna sun tattauna kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta Ederson, wanda wannan tattauna na cikin gida ƙwarai da gaske ta haifi ɗa mai ido kan wannan ɗan wasa, saboda sun ma tuntuɓi ɓangaren ɗan wasan jami'insa na wasu 'yan watanni da suka gabata, inda bayanan suka tabbatar da cewa yana cikin lissafin 'yan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United take buƙatar cefanarwa a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa a tsakiyar fili. United, rahotannin sun bayyana cewa ta yi imanin ɗan wasa Ederson na ƙungiyar ta Atalanta shine ɗan wasan da ya dace wa abin da Ruben Amorim yake so a cikin sansanin Manchester United.
An ce duk wani kayan aiki sa sak irin kayan aiki ne da Amorim ya samu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. 'Yan wasan sa tsaki irin guduma da suka ba kenan a wancan lokacin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana ganin yana sa jiki, ana yaƙi da shi a filin wasa, yana kuma ba da dukkan wani abu da ake buƙata, kuma ana ganin ya iya komai, a iya duk wani abu da mai horo su ake buƙata, raba ƙwallo, karɓo ta, yaƙi a tsakiyar fili, zira ƙwallaye, tara gida, duka ya iya. A cewar waɗannan bayanai da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. United ta sani Atalanta ba za ta yi nazari akan maganar tattauna cefanar da Ederson yanzu ba. Ta san dole sai ƙarshen kakan wasa, ba kaman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves da ta shirya tattauna kan cefanar da ɗan wasa Matheus Cunha a wannan mataki ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Akwai ƙungiyoyi wanda suke zawarcin ɗan wasa Ederson a halin yanzu, amma United ne aka bayyana cewar ƙwarai da gaske ta sha gaban kowa, kuma tana ƙoƙari ne na ganin cewa ta kammala ɗaukar ɗan wasan nan ba da jimawa. Atalanta za ta buƙaci kuɗi wanda aƙalla za ta buƙaci euro miliyan 50 a cewar rahotanni. Sai ku tara kuɗi sai ku je. Wannan duk kayan aiki ne masu amfani. Ko bai Amurka yake buƙata yanzu duk a siya masa. Ko Ronaldo yake so a dada shi daga Saudi Arabia, in Messi yake so a cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta zuwa menene sunan su, me Inter Miami ko a ƙasar Amurka, a je a so shi shi ma. In yana son Mane a je Saudi a siyo shi, in yana son Benzema a je, kowa yake so a ka masa. In muka kure shi sai kuma mu dira a kansa in ya gagara mana abin da muke so a cikin sansanin Manchester United din a daidai wannan lokaci. Andre Onana shi ma an bayyana cewa ƙwarai da gaske barinsa ƙungiyar ta Manchester United har yanzu yana cikin lissafi a cikin sansanin ƙungiyar. Ƙungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia suna kallon Onana, suna nazarin kashi ƙwarai da gaske. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa idan har ta ya zo mai romo, United za ta sa hali. Tunda tuni ita din ma a cewar wasu rahotanni ta tuntuɓi mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol Joan Garcia, wanda ana ganin mai tsaron ragar yana da kuɗin fansa a cikin kontraginsa euro miliyan 25, wanda zai ƙaru zuwa euro miliyan 30 a kwanakin ƙarshe na kasuwar musanyar ɗan wasa ta bana, kuma zai ƙaru da euro miliyan 5 kuma bai kai euro miliyan 35 idan har ɗan wasan ya buga wasansa na farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya kafin ya adabo da ƙungiyar. Nace kasuwa kuke so ku yi da shi ne kawai, shikenan. Babbar manyu da Allah tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, inda mai horoswa Pep Guardiola a daidai wannan lokaci ya bayyana cewa ƙwarai da gaske mai tsaron ragarsa Ederson da wuya idan zai tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Nottingham Forest wasansa na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin wato FA ta ƙasar Ingila, inda ya bayyana cewa ɗan wasansa na gaba ko Erling Braut Haaland yana ƙara murmurewa ne domin tunkaran wasannin ƙarshen wannan kakan, inda bayanan suka tabbatar da cewar ɗan wasa Erling Braut Haaland ya fara atisaye shi kaɗai domin ganin cewa ya samu ya dawo ya kuma tunkari wasu 'yan takaitattun wasanni a cikin sansanin City a ƙarshen wannan kakar a cewar waɗannan bayanai. Dangane da Rodri ko bayanai sun tabbatar da aka tambayi Pep Guardiola shin ɗan wasan zai iya tunkaran wasan ƙarshe a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, ya ce ba shi da wata masaniya kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Amma dai Pep Guardiola ya tabbatar da cewar kakan wasa mai zuwa ƙungiyarsa ta Manchester City za ta mai da hankali saboda ta koyi hankali ƙwarai da gaske a wannan kakan, za kuma ta shirya tunkaran wannan kakan wasa ta hanyar da ya dace. Ya bayyana cewa za su yi yaƙin neman lashe gasar ajin Premier ta hanyar da ya dace, za kuma su yi yaƙin lashe wasanni ta hanyar da ya dace a cewar Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Ina ganin a wai sai na hayaniyarsa ko kula shi ba zan yi ba. Mutumin da yake za su ci Premier, yanzu Liverpool ta ba su kusan maki 80 dan bala'i, Allah ya sauke. Kai a daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan kakan ko in ce wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.